Ya mai girma mai shari'a, biyo bayan ɗan ƙwarya-ƙwaryar zama da muka samu da ɓangare na wanda yake kare wacce ake tuhuma da ɓangaren barista waɗanda suke ƙara, mun samu matsaya akan cewar Nabil a satin da ya gabata ya je ya cire kuɗi naira miliyan 3. Sannan kuma shaƙiƙiyar aminiyar Hajiya ta kawo mana takarda a rubuce wacce take nuna cewa Nabil ba ɗan marigayiya ba ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa Nabil ya kashe marigayiya, saboda yana son ya ribaci wani abu daga cikin dukiyarta. Ya bisa wannan matsayin da muka samu da wannan hujjojin da muka tattara, nake son wannan kotu mai alfarma ta gaggauta yanke wa Nabil hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma ta wanke Surayya daga cikin zargin da ake zarginta domin ta ci gaba da zama a gidan mijinta, a wajen gidan Abdulmalik. Na gode, ya mai shari'a.
A sakamakon hujjoji da wannan kotu ta karɓa da kuma hujjoji ƙwarara, wannan kotu mai alfarma tana wanke Surayya da ta ci gaba da zama da mijinta Abdulmalik. Sannan wannan kotu mai alfarma tana umarni da gaggauta nemo Nabil don a yanke masa hukunci da ya dace da abin da ya aikata.
Ya kamata mu hanzarta mu bar gurin nan saboda ka san ba mu da isasshen lokaci, kada ya biyo bayan mu.
Ba matsala. Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa.
Ka fara duba jakar ka tabbatar akwai kuɗin nan a ciki, ba tsummo kara ya zuba mana ba.
Kuɗi ne a ciki. Da sai da na tabbatar da kuɗi ne a ciki sannan na karɓa.
Shikenan. Yanzu sai mu bar gurin nan mu je mu samu guri wanda ba mutane, sai ka kasafta ka bar rabona ko?
Haka ne.
Aziza!
Ki yafe mu akan duk abin da ya faru. Kin ji?
Ba komai wallahi, Abdulmalik, ban ga laifinka ba. Domin ko ni ce a matsayinka, iya abin da zan yi kenan. Ba komai, na yafe maka.
Wa ya taɓa tunanin cewa Nabil zai juye ya zama haka?
Haka dai kowa yake faɗa. Yawwa, Abdulmalik, don Allah ina so a roƙe ka wata alfarma.
Kuma a wurina ki gaya min mana.
Ina so ka cika Umma burinta, wanda ta umarce ka kafin ta rasu. Ina so ka ƙara aure.
A wajena wannan magana ta riga ta wuce. Kin ji ko? Kar ma ki ƙara taso ta. Kin ji?
Abdulmalik, ni a yanzu ne nake so ka ƙara aure gaskiya.
To, tunda kin faɗa haka shikenan, ba damuwa. Allah ya tabbata mana da alheri.
Ƙara auren za ka yi kenan.
To, na ga miki cewa kin faɗa haka ya zan ce miki. Ai cewa ne Allah ya tabbatar da alheri ko kuwa?
To ba amin ba.
Yawwa.